Ya Rasulullah.
Tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood kuma tsohuwar matar jarumi marigayi Ahmad S. Nuhu, wato Hafsat Shehu, ta shiga gonar malamai inda ta gabatar da wani bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulullah, ya Habibullah.
Kuma tsohuwar jarumar ta yi wannan bayani ne a gurin taron Maulidi wanda mashirin fina-finai Malam Ibrahim Sharuka ne shirya. Bari kuma ku ji abin da Hafsat Shehun ta faɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba abin da zan ce ma Allah sai godiya. Wannan tun jiya da aka gaya mu wannan taron, ba abin da nake sai dariya, sai murmushi, sai farin ciki. Duk wanda Allah ya yi ma arzikin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, ya Allah, Allah ya gama mai dukkan arzikin duniya da na lahira, alhamdulillah. Akwai wata kissa da na taɓa ji ta wata baiwar Allah Farisatu. Ita Farisa a bayan Madina take. So sai ta ji ana cewa manzon Allah ya wa'azin a ringa sa hijabi. Subhanallah, Farisa ba ta da hijabi, sai ta je ta samu tsummo kara, sai ta harhaɗa, sai ta yi hijabi da shi. Sai yayyinta suka ringa tsokanarta irin, sai suka je bayan gari, sai suka haɗa wata irin wuta. Wutar kuma sai Allah ya lamunce mata, sai ta tashi har tana har sama tana kuka akan wannan wutar. So subhanallah, sai aka rasa wanda zai kashe wannan wutar. Sai suka ce ma Farisa, "Idan har kina son manzon Allah, ki shiga wutar nan." Subhanallah, sai Farisa ta shiga wannan wuta. Za ta shiga, sai ta ga wani hannu, sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammadu. Sai ta ga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙo mata hannu, ya ja ta shiga cikin wannan wutar. Da Farisa aka kashe wuta. So kafin a kashe wuta, ta ta ruruwa, ta ta ruruwa, ta ta ruruwa. Aka ce ba wanda zai kashe wutar nan sai wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So sai aka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayyinta suka zo, "Me ke tafe da ku?" "Ya Rasulullah, wuta ce ta kama kuma yar uwan mu ta shiga ciki." Sai ya ce musu, "Kuka ce ta shiga idan tana so na, kuma ta shiga," sallallahu alaihi wasallam. So da ta shiga, sai manzon Allah ya ce Sayyidina Abubakar, "Ka je ka ce ma wuta ni ne Annabi Muhammadu dan wane jikan wane, sallallahu alaihi wasallam, ka ce wutar ta mutu in ji ni." Sai wannan wuta ta mutu, Farisa ta fito mai kyau, tubarakar Rahman, kyanta har ya fi na da. Arzikin san manzon Allah. So manzon Allah yana zaune, sai ya ce sahabbai, "Ku zo mu je in ziyarci wannan masoyiyar tawa." La ilaha illallah, wanda annabi zai ziyarta ku kaga dole Allah ya ga kowaye, saboda shi Allah kishi yake da annabi. Yani daga ka ce yau kana son manzon Allah, to Allah zai duba, sai ya dinga ɗora ma jalala har sai ka yadda kai annabin zai annabin ne, sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wurin sai da fara satu. Yana zuwa, mala'ika Jibril ya zo, ya ce, "Manzon Allah, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Wannan sako yana burge ni, ina son ga mala'ika Jibrilu ko dan karanta gaisuwa da ike zuwa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Ya sai ce, "Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, kuma Farisa Allah ya buga mata stamp ɗin gidan aljanna, littafin ta na zunubi an rufe shi." Jama'a, ku ji arzikin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kuɗi za ka biya ba, ba komai za ka yi ba, kawai ka so annabi ne fa kawai abin ka yadda ne, kawai ka so annabi ne kawai. Amma sai wanda Allah ya ba. Abin ne a duhu, subhanallah, sai wanda Allah ya bawa. A duhu kake gani, amma kuma ciki haske ne, sai wanda Allah ya bawa. Allah ka so mu da son annabi, Allah ka so mu da son annabi, Allah ka so mu da son annabi.
Yeah, that I want you to know.
To a dai gurin wannan taron Maulidi, wani bawan Allah shi ma ya gabatar da nashi takaitaccen jawabin, inda ya tabbatar da cewa soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi sallah, ta fi azumi, ta fi zakka, ta fi ma dukkan wata ibada da ake yi. Bari kuma ku ji bayanin daga bakinsa.
San annabi gaba ike da komai, ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi haji. Babu wata ibada da ta kai ka ji kana san Annabi Muhammadu. Sabida me? Imamu Alfazazi yana cewa haramun nara kalban man ahabbahu, wuta ta haramta ta ci zuciyar Wanda duk yake ƙaunar Annabi Muhammadu daidai da ƙwayar zarra, in Allah ya azurta ka da ƙaunar manzon Allah, to ka samu tsira da rabauta a ranar alƙiyama. Sabida me? Ƙaunar manzon Allah ita ce foundation ɗin rayuwa ga baki ɗaya. Duk ibadarka, inda kana sallah, azumi, zakka, haji, dukkan wata ibada in kana, in aka rasa ɗigo na ƙaunar manzon Allah a cikin zuciyarka, to sai bawa ita wutar jahannama idan wama a ciki. To shi sa ba kowa Allah yake yadda iso Annabi Muhammadu ba. Wannan ba Yahude da ya kai wannan muƙamin bayan babu wani abu wanda baya aikatawa na abin da Allah ya hana.